تخافوا ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا فأي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون.
Ya zan ji tsoron abin da kuka yi tarayya da shi a cikin bautar Allah, alhali ba komai ba ne, baya cutarwa baya amfanarwa. Wala ta kafuna, amma a ce wai ku ba za ku ji tsoron Allah ba, annakum ashraktum billah, ya kun yi shirka da Allah, ba za ku ji tsoron wannan ba. Kun yi shirka da shi abin da bai saukar da sultanan wata hujja ba alaikum gare ku. Fa ayyul fariqaini ahaqqu bil amni, waɗanda wata jama'a biyu ce za ta fi wato dacewa da ta samu kwanciyar hankali, wato mu ne za mu amince, wato ko in kuntum ta'lamuna, in kun kasance kun san al'amura yadda suke tafiya. Na.
الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون.
Waɗanda suka yi imani su cuɗanya imaninsu da kafirci ba ko da shakka, to waɗannan lahumul amnu, aminci daga azaba ya tabbata gare su, wa hum muhtaduna, su shiryayyu ne. Allah ka sa mu cikin shiryayyu.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Wannan ita ce hujjar mu wacce muka ba wa Annabi Ibrahimu ita alaihi salatu wassalam ala qaumihi, a bisa mutanensa. Narfa'u darajati man nasha, muna ɗaukaka darajar wanda muka so mu ɗaukaka daraja ta sa. Inna rabbaka hakimun alim, Ubangijinka hakimun mai hikima ne a cikin duk abin da yake yi, alimun mai sani ne, ba wani abin da yake ɓuya gare shi. Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Mun ba wa Annabi Ibrahimu ɗa Ishaqa da jika Yaqub, kullum wato kowanne hadainahu mun shirye shi. Wa Nuhan hadaina, haka annabi Nuhu mun shirye shi min qabli, tun gabanin Ibrahim. Wa min zurriyatihi, daga zurriya annabi Nuhu Dawuda da Sulaiman da Ayyuba da Yusufa da Musa da Haruna. Wa kazalika najzil muhsinin, haka nan muke ainihin sakawa masu kyakkyawan aiki. Na'am.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين.
Da Zakariya da ɗansa Yahya da Isa ɗan Maryam da Iliyasu, kullum Ubangiji ya ce kowanne mun sanya shi minas salihina, daga bayi na gargari. Na'am.
وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Da Isma'ilu ɗan Ibrahim, wal Yasa da Yunusu da Luɗan, wato Annabi Ludu, wa kullum kowanne faddalna mun fifita shi alal alamina, a bisa talikai, domin mun ba shi annabci. Allah ka ba mu albarka ta su. Allah ka ba mu albarka ta su.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم.
Haka nan daga iyayensu wa zurriyatihim da ‘ya'yansu wa ikwanihim da ‘yan uwansu, wajtabainahum mun zaɓe su, wa hadainahum mun shirye su ila siratin mustaqim, zuwa tafarki madaidaici. To.
ذلك هدى الله يهدي به يشاء من عباده ولو أشركوا لهبط عنهم ما كانوا يعملون.
Wannan addini shiriyar Allah ce da Allah yake shirya wanda ya so daga cikin bayansa da ita. Walau ashraku, da waɗanda muka ambata ɗin can sun yi shirka, da habida anhum ma kanu ya'malun, da abin da suka aikata ya ruguje. Na'am.
أولئك الذين آتيناهم الكتاب والحكم والنبوءة فإن يكفر بها هؤلاء فقد وكلنا بها قوما ليسوا بها بكافرين.
Waɗannan su ne wanda muka ba su littafi, muka ba su hukunci, muka ba su annabci. Fa in yakfur biha haula, idan mutanen Makka sun yi kafirci da annabci, faqad wakkalna biha qauman, hakika mun gangarar da ita ga waɗansu mutane, laisu biha bi kafirina, su ba masu kafirci ne da ita ba. Na'am.
أولئك الذين هدى الله فبهديه مقتده. قل لا أسألكم عليه أجرا إن هو إلا ذكر للعالمين.
Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirye su, fa bi hudahu muqtada, ki koyi da shirya ta su. Kun ji samari, annabawan Allah ka ce mi koyi da shirya ta su ba turawa ba. Qul la as'alukum alaihi ajra, ke ne bana roƙon kula dan alƙur'an akan zuwa da alƙur'ani, in huwa illa zikra, alƙur'ani ba komai ba ne illa tunasarwa lil alamin, ga halitta baki ɗaya. Na'am.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Ba su ƙaddara uban Yahudu ba su ainihin ƙaddara Ubangiji ba yanda ya kamata a girmama shi. Iz qalu, yayin da suka ce, ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukar da wani abu ga wani mutum. Qul man anzala alkitaba allazi ja'a bihi Musa, wane ne ya sauke ne wa ya saukar da littafin at-taura wanda Annabi Musa ya zo da shi, nuran, halin kasancewarsa haske, shiriya kuma ga mutane. Taj'alunahu, wanne kuke rubuta, fi qara'isa, a cikin takaddu, tubdunaha, da kuke bayyana ta. To wato kasiran, kuke ɓoye abu mai yawa, kamar sufofin Manzo Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa ullimtum, an sanar da ku, ma lam ta'lamu, abin da ba ku sani ba ku ko kuma iyayenku. Qul Allah, ne Allah ne ya saukar da ita. Thumma zarhum, sannan ƙyale su, fi hawlihim, su zauna cikin baɗilin su, yal'abuna, suna masu wasa. Na'am.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Kene wannan Alƙur'ani littafi ne da muka saukar da shi mai albarka, mai gaskata duk abin da yake gabaninsa na littattafai. Mun saukar da shi don ka gargaɗi Ummul Qura, uwar alƙaryu, ita ce Makka, wa man haulaha, da wanda duk yake gefanta, wato duk duniya kenan, domin a tsakiyar duniya take. Wallazina yu'minuna bil akhirati, waɗanda suka yi imani da lahira, yu'minuna bi, suna yin imani da alƙur'ani, wa hum ala salatihim yuhafizun.
Su masu kiyayewa ne ga sallolinsu to.
ومن أظلم ممن افترى على الله كذبا أو قال أوحي إلي ولم يوح إليه شيء ومن قال سأنزل مثل ما أنزل الله ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون.
Ba wani ɗaya mafi zalunci kwatankwacin wanda yake ƙirƙirar ƙarya ya dangana ta ga Allah, ko kuma ya ce an masa wahayi amma ba a masa wahayin komai ba. To, wa man ƙala, da wanda yake zan saukar da kwatankwacin abin da Allah ya saukar. Walau tara, da za ka ga azzaliman bayi waɗanda aka ambata a lokacin da suke cikin magagin mutuwa, mala'iku suna miƙa hannuwa gare su, ana dukansu ta gaba ta baya, ana cewa ku fito da rawukanku, al-yawma tujzauna, yau za a saka muku azabar hun, azabar wulakanci, bima kuntum taquluna ala Allahi, da abin da kuka kasance kuna faɗansa ga Allah, gairar haƙƙi, ba gaskiya ba, wa kuntum an ayatihi tastakbirun, kun kasance kuna girman kai an ayati, a biran ayoyin Ubangiji Allah. Dubu irin wannan wasa, ko wasan wuta ake mana ne? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauke.
Aikin kenan.
Allah ya sauke, Allah ya sauke.
ولقد جئتمونا فرادى كما خلقناكم أول مرة وتركتم ما خولناكم وراء ظهوركم وما نرى معكم شفعاءكم الذين زعمتم أنهم فيكم شركاء لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون.
Hakika kun zo mana furada ɗaiɗaiku, kama khalaqnakum, tankar yanda muka halicce ku, awwala marratin, da can kun zo, da can an halicce ku tsirara ba takalmi a ƙafafu, haka nan komawar ku. Wa taraktum, kun bar abin da muka ni'imta ku da shi, muka ba ku na ni'imomi, wara a zuhurikum, bayan bayan ku. Wa ma tara wa ma nara ma'akum shufa'akum, ba ma ganin masu wato sharikanku za su taimaka muku, waɗanda kuka riya annahum fikum, su ma suna cikin ku, shuraka, wato ainihin wato sharikai ne a cikin bautar Allah. Taqad taqatta'a bainakum, hakika wato saduwa tsakaninku da su ta yanke. Wa dalla ankum ma kuntum tasumun, abin da kuke riyawa duk dalla ankum, ya ɓace muku, ba komai, fankan fayo ne dama, faɗin ruwa ba zurfi. To mu je malam.
إن الله فالق الحب والنوى يخرج الحي من الميت ومخرج الميت من الحي ذلكم الله فأنى تؤفكون.
Hakika Ubangiji shine mai tsaga alhabba, ƙwaya, wato aburan ainihin annabatu, tsiro, wannawa da dabino ko ɗan ɓalle, yana fitar da rayayye daga matacce, haka nan mai fitar da matacce ne daga rayayye. Zalikum, wannan shine Ubangiji, fa anna tufakuna, ina kuke komawa ko ina kuke tafiya?
فالق الإصباح وجاعل الليل سكنا والشمس والقمر حسبانا ذلك تقدير العزيز العليم.
Faliqul laili Allah, faliqul isbahi, Allah shine mai keto da asbahi. Menene washamsu? To ina zuwa, ina zuwa.
Wa ja'ilil laili, Allah shine mai sanya dare sakana, lokacin nutsuwa, kun shiru. Wa shamsa wal qamar, Allah shine mahalicin rana da wata, husbanan, suna tafiya a cikin lissafe lissafe. Zalikum, wanda ya zalika wancanan ka tadbirul aziz, kaddarawar buwayayyen sarki ne, al'alimu, wanda ilminsa ya kewaye da komai. Na'am.
وهو الذي جعل لكم النجوم لتهتدوا بها في ظلمات البر والبحر قد فصلنا الآيات لقوم يعلمون.
Shi ne wannan da ya sanya muku nujuma, taurari, don ku shiryu da ita a cikin duhun dare, wato a cikin duhun sarari ko kogi. Hakika mun rarrabe ayoyinmu liƙaumin ya'lamuna, ga mutanen da suke tunani kuma suke tadbiri, suke sanin hukuncin Ubangiji. Na'am.
وهو الذي أنشأكم من نفس واحدة فمستقر ومستودع قد فصلنا الآيات لقوم يفقهون.
Allah shine ya fare ku min nafsin wahidatin, daga rai ƙwaya guda ɗaya na annabi Adam. Fa mustaqarrun minkum, akwai wanda zai tabbata a cikin mahaifa, wa mustauda, da wanda aka ajiye shi a cikin tsatson iyayensa maza. Kad fasalna al-ayati, mun rarrabe ayoyi, li qaumin yafqahuna, ga mutanen da suke fahimta.
وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء فأخرجنا منه كررا نخرج منه حبا متراكبا ومن النخل من طلعها قنوان دانية وجنات من أعناب والزيتون والرمان مشتبها وغير متشابه. انظروا إلى ثمره إذا أثمر وينعه إن في ذلكم لآيات لقوم يؤمنون.
Wa huwa allazi anzala minas sama'i ma'an, Allah shine ya saukar da ruwa daga sama. Fa harajna minhu hadiran, muka fitar da tsiro farra, nukhrij minhu habban, muna fitar da ƙwaya mutarakiban, wanda yake mai hauhawa juna. Wa minan nahli, daga dabino, min dal'iha, daga hudar ta, qinwanin, muna fitar da nan dabino, daniyatin, makusaciya. Mun fitar da jannatin, gonakai, min a'nabin, na inabi da zaitun da rumman, mushtabihan, mai kama da juna, wa gairi mutashabihin, da wani mai kama da juna. Duba ka gani ila samare, zuwa ‘ya'yansa, wato ainihin iza asmara, in yi ‘ya'yan, wayan ihi, da nuna tasa idan ya nuna. Duk wannan abin da mai hankali zai duba ne, ya san ikon Allah, ya san ƙudurar Allah, ya daɗa jin tsoronsa, ya daɗa bauta masa. Inna fi zalika, a cikin wannan, da ayatin, ayoyi ne, li qaumin yu'minuna, ga mutanen da suke masu imani. To.
وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون.
Ubangiji shi ya halitta aljannu, wato ainihin wa khalaqahum, ya halicce su, wa kharaqu, wato suka ƙago, wato lahu banina, ƙagen danganta ‘ya'ya maza ga Ubangiji, wa banatin, da ‘ya'ya mata, bi gairi ilmi, ba tare da ilimi ba. Subhanahu, ɗaukaka ta tabbata ga Ubangiji, wa ta'ala, Allah ya buwaya, amma ya sifuna, aburan ya sifantu da abin da suke sifanta shi, a ce yana da ɗa ko yana da ya. To.
بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم.
Na badi Allah shi ya ƙagi halittar sammai da ƙasai, wato ainihin anna ya kunu lahu walad, da za a ce yana da ɗa ko yana da ‘ya, duk wanda ke cikin sama da ƙasa halittarsa ne. Wato yaya za a ce yana da ɗa, walam takun lahu sahiba, amma ba a danganta mata gare shi ba. Fa khalaqa kulla shay'in, Allah ya halitta kowane abu, wa huwa bi kulli shay'in alim, Allah masanin kowane abu ne. To.
ذلكم الله ربكم، لا إله إلا هو، خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.
Zalikum wancananku wanda ake maganan nan, Allahu shine Allah, rabbukum Ubangijinku, la ilaha illa hu, ba wani Ubangiji in ba shi ba, khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komai, fa'buduhu, ku bauta masa, wa huwa ala kulli shay'in wakil, shi mai kiyaye komai ne. Na'am.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Al-absaru idan duna la tudrikuhu ay la tukayyifuhu, ba ta riskarsa ta faɗi kaifiya ta sa ko ta ga kaifiya ta sa. Wa huwa yudrikul absar, shi ko yana riskar duk komai, yana ganin komai, ba abin da yake ɓuya gare shi. Wa huwa al-latifu, shine mai raushin jin kai ga waliyansa, al-khabiru, masanin komai da ba wani abu da yake ɓuya gare shi. Na'am.
قد جاءكم بصائر من ربكم فمن أبصر فلنفسه ومن عمي فعليها وما أنا عليكم بحفيظ.
Basairu hujjoji sun zo muku daga wajen Ubangiji, faman absara wanda ya ba da gaskiya da ita fali nafsihi kansa, wanda ya makanta akan buranta to fa alaiha ya cuci kansa. Fama ana alaikum bi Hafiz, ni ba mai gadi ba ne da zan saurari cewa za ku yi imani ko ba ku yi ba to.
وكذلك نصرف الآيات وليقولوا درست ولنبينه لقوم يعلمون.
Wa kazalika haka nan muke bayyana ayoyi wal yaqulu dan su ce darasta ai zakarta alal kitab, kai karance ceniya da ainihin Yahudu ko Nasara. Wal nubayyinahu liqaumin ya'qilun ya'lamun, dan mu bayyana shi ga mutanen da suke masu wato ilimi.
اتبع ما أوحي إليك من ربك، لا إله إلا هو وأعرض عن المشركين.
Ka bi abin da aka saukar ma daga Ubangijinka, ba wani Ubangiji ba shi ba, kai watsi anil mushriki na da masu yin shirka.
ولو شاء الله ما أشركوا وما جعلناك عليهم حفيظا.
Da Allah ya so da
وما أنت عليهم بوكيل.
Da Allah ya so da ba su yi shirka ba, ba mu sanya ka hafizan mai gadin su sai sun yi imani ba. Fama anta alaihim bi wakil, kai ba mai matsa musu ba ne ka ce lallai sai ba mu wakilta ka akan ka matsa musu sai kaga sun yi imani ba. To.
ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. كذلك زينا لكل أمة عملهم ثم إلى ربهم مرجعهم فينبئهم بما كانوا يعملون.
Kada ku ɓatanci allazina yad'una min dunillah, waɗanda suke bauta wa wani Allah ba Allah ba, ballantana su dangana maganar da bata kamata ba ga Allah bi gairi ilmin ba tare da sani ba. Kazalika zayyana li kulli ummatin amalahum, haka nan muka ƙawata wa kowace al'umma irin aikinta na alhairi ko na sharri. Summa ila rabbihim marji'uhum, Sannan makoma al'umma duk ga Allah take, fa yunabbi'uhum, ba su labari, bima kanu ya'maluna, da abin da suka kasance suna aikatawa, sannan kuma ya musu sakayya akan abin da suka aikata. Na.
وأقسموا بالله جهد أيمانهم لئن جاءتهم آية لئن جاءتهم آية ليؤمنن بها. قل إنما الآيات عند الله وما يشعركم أنها إذا جاءت لا يؤمنون.
Sun yi rantsuwa, wato ainihin jahada aimanihim, mutukar rantsuwansu, billahi, da Ubangiji, mutukar rantsuwa ta su, da in ja'atuhum ayatun, idan wata aya ta zo masu daga abin da suka kirkira, la yu'minanna biha, sa ba da gaskiya da ita. Qul, ne da su, innamal ayatu, hakika ayoyi, inda Allah, a wurin Allah suke. Wa ma yushirukum, wane ne yake sanar da ku ko yake ganar da ku cewa annaha idza ja'at, da ayat za ta zo ma, la yu'minuna, ba za su yi imanin ba? To.
ونقلب أفئدتهم وأبصارهم كما لم يؤمنوا به أول مرة ونذرهم في طغيانهم يعمهون.
To, muna jujjuya, wato ainihin muna jujjuya zuciyoyinsu, wa absarahum, da gannansu, kama lam yu'minu bihi awwala marra, kamar yadda ba su yi imani da shi ba tun farko, muna rabuwa da su ko muna barin su fi dugwanihim, a cikin wato shishigin su ko batan su, ya amahuna, suna ta magagi.
Allah ya saka ma da alheri dan ka fi ummati.
Ana yi mata man ba sallah ba ce, abin da ake a farilla duk ana yi mata. In ka bata ta sai ka rage wani abu a cikin ta, sai kai kabli.
Na'am.
In ka da wani abu kai ba a kamar a cikin farilla, la farqa, ba bambanci tsakanin.
Na'am. Na'am. Akaramakallahu.
Na.
Yake cewa dangane da rawani, akaramakallahu. Yace ya ga rawani kashi-kashi kamar kashi uku. Yace wanne ne yafi, akaramakallahu, da irin wai wanda kake yi ranar Juma'a da wanda kake yi da rawani da kuma irin mayafin nan da ake yafawa na malaman Saudi Arabia?
Eh to, gaskiya rawani irin wanda suke nada wannan bai hana ku wannan da su'aba, wannan shine nadin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kowa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Eh, amma ba tungume ne yake irin namu ba, gaskiya fi sabilillah.
Na'am.
Eh,
Akaramakallahu.
Na.
Ce menene hukuncin wanda baya sallah sai ya ga azumi ya zo?
A hukuncin sa ai wannan tariku salati kafirun, mai barin sallah kafiri ne, kamar yadda Sayyidina Umar ya faɗa.
Na'am.
Da shi da yawancin sahabbai, wajen sahabi bakwai ne ya faɗa haka.
Na'am.
Indai mutum yana barin wata sallah baya wata, to ai kenan.
Na'am.
Ya kafirta.
Na'am. Na'am. Akaramakallahu.
Na'am.
Ce menene hukuncin waɗanda suke cewa annabi ya ce kaza alhali ba haka din ba ne, akaramakallahu?
Annabi ya ce wanda duk ya yi min ƙarya, abin da na ban ce ba yake na ce, ko abin da nake yake ban ce ba ce, fal ya tabawwa maq'adahu minan nar.
Na'am.
Ya tanadi masaukinsa a wuta, tana nan tana jiransa.
Na'am.
In baka san abu ba kar ka faɗa.
Na'am.
Sai ban taɓa ganin fitina irin ta mutanen Najeriya ba. Mutum ba shi da karatu, bai yi ba, haka kurin ya zo yana taiwa mutane ƙarya, yana jawo nassosin ƙarya yana faɗa.
Na'am.
Hususan irin masu wa'azin nan.
Na'am.
Ai ta faɗan wani nassi na ƙarya ko ai ta faɗan waɗansu maganganu duk ba gaskiya ba. Ya kamata duk abin da za ka faɗa ya zama na ka tako gaskiya, ka san abin da za ka faɗa.
Na'am.
Ba haka kurin ake magana ba.
Na'am. Na'am.
Eh to.
Akaramakallahu.
Na'am.
Ce wata baiwa Allah ce take cewa so take malam ya taimaka mata. Ta ce yau shekaranta 13 kenan da aure, amma tunda ta auri mijin nata gashi kuma ba shi da lafiya.
To. Na'am. Allah.
To kuma ta yi gaya wa iyayenta amma sun ƙi, sai su ce da ita ta yi haƙuri. To ta ce abin ya dame ta.
Ayo to kai, ai ya kamata su dubi haƙƙinta. Ai bai kamata a matsawa mutum larura, ai in ta zo to dole ne ai aiki da abin da shari'a ta ce. Miji ba shi da lafiya a ce yarinya take ta zama tare da shi? Ai shari'a ma ta ce a raba su.
Na'am.
Abin da shari'a ta ce, wani ya fi shari'a gwaninta ne? Waye ya fi shari'ar Allah gwaninta?
Na'am.
Ba wanda ya fi shari'ar Allah gwaninta. Idan ya zama ba shi da lafiya, ba zai iya aure da ita ba, to dan me za a ce ta zauna tare da shi?
Na'am.
Wannan ai an zalunce ta.
Na'am.
Zama za ta yi sai tukunna sai ita ma rashin lafiyar ya same ta, domin wannan ukudan nafsiya za ta same ta.
Na'am.
Yanzu nan sai ta gamu da hawan jini.
Allahu akbar.
Iyayenta ba su gane ba, ya kamata su san abin da za su yi.
Na'am. Akramakallahu.
Na'am.
Wannan ita ma cewa ta akramakallahu, mijin da aka ɗaura musu aure da shi.
Ba ta so.
A'a, wai bata san cewa sai bayan ta tare ta fahimci cewa baya sallah kuma baya wankan janaba.
Ha?
To sai ta je ta gaya wa ainihin mahaifanta, sai aka kira shi. To da aka kira shi aka yi masa faɗa, sai ce ƙarya take yi.
Yawwa. A dama haka zai ce mana.
Saboda haka su suka kora ta gida.
A.
To gashi a wannan hali take ciki akan makallahu, ta ce abin kuma yana damunta.
Wanda baya sallah dai, duk uban da yake da yarsa ta zauna a wurin mutumin da baya sallah, to wannan uban ɓatacce ne, ya kauce hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sa kai in matarka ba ta sallah, kaki bin umarninka akan ta sallah, ka rabu da ita.
Na'am.
Idan miji baya sallah, mace ta nemi rabuwa da shi. Me za a yi da marar sallah?
Na'am.
Marar sallah ai ba mumini ba ne. Sai iyaye su ce wai mutum mace ce ta zama da wanda baya sallah. To wanda yake da yarsa das kowaye shi wallahi, kowaye na yi jama'u idan kar a ce na keɓe wani.
Na'am. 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 Na'am.
Kowaye in dai ya ce wai da yarsa ce ta zama a wurin mutumin da baya addinin Allah, baya sallah, to ya kauce hanyar Muhammadu Rasulullah, baya kan hanyar annabi.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya kamata ya nemi sulhu da manzon Allah.
Na'am.
To mu je ma.
Na'am. Akan makallahu.
Na'am.
Ya ce kafin mahaifa nasu rasu akan makallahu.
Eh.
Ya ce ba shi da wadatan da zai musu wani abu da zai samu lada.
Na'am.
Ya ce gashi yanzu gabaki ɗayansu Allah ya musu rasuwa. To kuma Allah ya wadata shi da abin duniya.
Na'am. To ina zuwa.
To shine ke cewa me ya kamata ya musu?
Yawwa, ba su da ubansa, in yana da aboki ya kyautata wa abokin ubansa.
Na'am.
Gyatumarsa in tana da ƙawaye ta kyautata wa ƙawar gyatumarsa.
Na'am.
Ko kuma ya riƙa kyautata wa ‘yan uwansa wanda suka haɗa uwa da uba ko kuma suka haɗa uwa kurum.
Na'am.
Ko kuma ya riƙa yi musu sadaka ko da yaushe, yana cewa Allah Ubangiji ya musu gafara.
Na'am. Na'am.
Shi kenan abin da zai yi kenan.
Masha Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Akar makallahu.
Na'am.
Yace tun da gashi an fara shari'ar addinin musulunci a jihar Kano akar makallahu.
Eh.
So yake malam ya taimaka ya kira ga hukuma dangane da waɗanda ake tsare su, ma'ana waɗanda suke ruman da ba a barin su riƙa yin harkar ibada.
Na'am. Na'am.
To shine yake so malam ya kira ga hukumar da abin ta shafa su taimaka su riƙa barin suna aikin ibada kamar 'yan kurkuku.
Ai kamar abin da ya kamata ma a bincika wanda shari'a ba ta tabbata ba a sake shi kurum.
Na'am.
In dai ba wani mai mugun hali ba ne.
Na'am.
Kuma bai kamata a duk halin da mutum yake ciki ai ba a hana shi ibada ba.
Na'am.
A'a, bayan Allah ne dole a bar su ibada.
Na'am.
Eh, ba shakka a cikin wannan.
Masha Allah.
Kuma ya kamata gwamnati ta dubi wannan, ta bincika ta gani in haka ne ba a barin su su sallah, to ta yi umarnin da cewa duk wanda aka tsare shi a bashi ya yi ibada.
Na'am.
Ko da za a ana tsaye a kansa ya sallah ta sa. To amma a ce kar ya sallah ko a nuna masa ba a damu ko ya sallah ko kar ya sallah ba, wannan ai ba shari'a ba ne.
Na'am. Na'am.
Eh, ba shari'a ba ne kuma ba daidai ba ne kuma ba hukuncin musulunci ba ne.
Na'am. Masha Allah, Allah ya saka da alkhairi.
Amin amin.
Akramakallahu. Wata baiwa Allah ce take cewa tana fama da ciwon alsa akramakallahu.
Na'am. Ya sarki.
To mafi yawanci idan ta yi azumin ta jera kamar sau uku sai abin ya dame ta. To shi take cewa akramakallahu, yaya za ta yi tarama wannan azumin daga baya tunda yake dai ba za ta iya yi a jere ba?
To, eh to idan ciwo ya sa mutum ba zai, sai ta riƙa yi sama-sama ai in zai yiwu, in kuma ba zai yiwu ba ramuwan ma ba za ta samu ba, sai ta ciyar, ta riƙa ciyarwa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Eh, ciyarwan nan sai ta zama maimakon ramuwa idan dai wato ta samu likita amintacce musulmi ya gaya mata cewa wannan azumin shi yake sa yin ciwon, to ta samu sai ta shan azuminta, sai kuma tana ciyarwa in ma ba za ta iya ramawa.
Na'am. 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 Masha Allah. Akramakallahu.
Na'am.
Yace dangane da atamfa akramakallahu mai hoton tsuntsu ko wani abu mai rai yana halatta a yi sallah da shi akramakallahu?
Na'am. Eh. Ya halatta a sallah da yi, sai dai kuma makruhi ne.
Na'am. Akramakallahu. Yace idan mutum ya saki matarsa tana cikin haila ta saku wai akramakallahu?
Na'am. Na'am. Eh to, akwai saɓani a nan. Wani ya saki matarsa zamanin manzon Allah Abdullahi bin Umar.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka gaya wa annabi, annabi ya umarce shi ya mai da ita.
Na'am.
Ko dai sai ta yi tsarki sannan ya zartar da sakin, ko kuma wato in ta yi tsarki ya tabbatar da ita.
Na'am. Na'am.
Idan saki ɗaya ne, wato ba saki uku ba ne.
Na'am.
Amma waɗansu malamai suna cewa to ai annabi ya ce in ka saki matarka ko da wasa ta saku.
Na'am.
Saboda haka in ya sake ta tana hailan ma to ta saku.
Na'am.
Amma waccan magana ita ta fi ƙarfi.
Na'am. Masha Allah. Akramakallahu.
Na'am.
Wai ana ramawa mutum azumi idan ba zai iya ba wai, akramakallahu?
Eh to, waɗansu na faɗa, amma ni har yanzu ban ga nassin da yake a rama wani azumi ba.
Na'am. Na ƙarshe, akramakallahu.
Na'am.
Ya ce mutum ne suka samu saɓani da matarsa, akramakallahu. To sai ya sake ta saki ɗaya. To sai ta tafi gidansu. To da ya huce sai ya ci gaba da zuwa don neman biko. To sai ainihin uwar ta ce ita bata yarda ta koma ba. To shi kuma shi wajen biko na, akramakallahu, har Allah ya ba su rabo. To shine a ƙarshe kwana 43 bayan an daidaita sai ta dawo gidansa, sai kuma ta haihu. To shine ake cewa to wannan ɗan ya yake, akramakallahu?
Ɗansa ne, ba matarsa ba ce, ya rabu da ita ne tun da ya je neman biko.
Na'am.
Uwa ce kurin ta hana?
Na'am.
Uwa ai ba ta da ikon ta hana biko.
Na'am.
Hukuncinta ne? Ba hukuncinta ba ne.
Na'am.
In dai ya ce na mai da matata.
Na'am.
Shi kenan.
Masha Allah.
Eh, shi kenan.
Sai addu'o'i, akramakallahu. Akwai wata baiwa Allah, akramakallahu, ta ce tana fama da ciwon kai.
Allah ya sauwaƙe.
Ta ce take so malam ya bata wani addu'a da za ta riƙa shafawa. Ta ce ta je likita, abin gashi har yanzu ya gagara. Ta ce ga ₦50 a ba malam ya mata addu'a, kuma a bata addu'a za ta riƙa karantawa.
Ta riƙa karanta Fatiha. Fatiha ita ce maganin kowane irin ciwo.
Na'am.
Fatiha da Li'ilafi.
Na'am.
Ita za ta riƙa karanta ƙafa bakwai bakwai.
Na'am.
Tana tofawa, tana shafawa.
Na'am.
Allah ya sauwaƙe.
Amin, amin. Sai addu'a cikin addu'o'in, akramakallahu.
Na'am.
Akwai wasu yara suka aiko da Lawisa da wata Ikilima. Sun aiko da ₦100, suka ce a ba malam ya musu addu'a.
Allah ya saka.
Da wani Alhaji Umar Haruna NAA, shi ma ya ce yana fata yana so malam ya masa addu'a.
To, madalla.
A cikin addu'o'in akwai kuma masu neman haihuwa, akramakallahu.
Allah ya ba su.
Kuma aka ce a yi mana addu'a dangane da man fetur da NEPA da ruwan sha da yake muke fama da shi a jihar Kano.
Wai.
Allah ya hore mana, Allah ya kawo mana shi.
To, inda yake Za a roƙa, sai a roƙe shi, mai iko ne akan komai.
Allah ya mana magani. Na'am. Wani kuma yake neman aure, Allah ya bashi, akramakallahu.
Allah ya bayar.
Wani kuma ya ce yana fama da bashi, Ubangiji Allah ya yi masa.
Allah ya ba shi abin da zai
Wata baiwa Allah cewa ta yi so take Allah ya sauke ta lafiya, tana da ciki.
Allah ya
To, a cikin addu'an nan yau har da uwar gida na ga ta aiko da addu'a da sadaka, ta ce ai wa iyayenta addu'a.
To, madalla.
Da kuma akwai amini na Malam Mu'azu, na ba shi lafiya, iya ciwon kafa. Allah ya ba shi lafiya.
Ya kuma da kwantaccen ciki na shekara 5, tana roƙon Allah sauke ta lafiya, Allah ya raba su lafiya.
Ita da Abbas, manajan banki na wanda ya ɗanta, Hajiya Mai Gado.
Wannan cikawa da imani.
Amin.
Waɗanda suka mutu a cikin waɗanda aka ce ana neman a yi musu addu'a, to Allah ya ji kansu ya gafarta musu.
Amin.
Allah ya ji kan iyayenmu da ƴan uwanmu da malamanmu da al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah ya wato rahma.
Amin.
Domin albarka annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi
Fatiha, qul huwallahu uku uku.
Qul huwallahu ƙafa uku uku.
Da Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin. الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم. الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لم يولد ولم يكن له كفوا أحد. Allah ya taimaki sarkin Kano.
Amin.
Allah ya biya bukatunsa.
Amin.
Allah ya ƙara masa imani.
Amin.
Allah Ubangiji kyauta bayansa.
Amin.
Allah ya ji kan magabatansa.
Amin.
Mun albarka annabi. Allah ka amsa mana don girmanka. Allah ka
Amin.